Sallar Juma'a ɗin nan aba ce wacce dai an san Juma'a, an san sallar Juma'a, an san fallar Juma'a. Ko ma kai baka abin da ma za ka ji almajirai suna ce a falalar babbar rana, za ka ko ka manta a tunatar da kai. Juma'a haji babbar rana, ba haka ake faɗa ba? Kaga ba a buƙatar ma a gaya mutane girman ta. To sannan kuma bayan wannan kuma akwai abubuwa waɗanda aka keɓanci ita wannan Juma'a ɗin da su, wanda wata rana ba ta samu irin wannan ba. Sannan kuma ranar Juma'a kanta da daren Juma'a, kai akwai ma sa'a wacce aka ce hadisi ya inganta, in dai har ka dace da wannan sa'a ka roƙi Allah, to insha Allah, Allah zai amshi addu'a. Wannan a Juma'a, kai ma an ce ma wanda ya mutu ranar Juma'a ma ya mutu, ko kuma ba za a tambaye shi ba. Wanda ya mutu daren Juma'a ma ba za a tambaye shi a cikin kabari ba. Da irin waɗannan falala suna da dama. Amma al-Imam Ibn Qayyim Jawziyya ya yi ƙoƙarin tattara abubuwan da ita wannan rana take banta da shi har wajen abubuwa kamar guda 33. Na farko dai ya ce karanta surar sajjada a sallar asuba ta ranar Juma'a. Wato sallar asuba ta ranar Juma'a, ba wai a sallar Juma'a ba. Wanda ga waɗanda suke zuwa ƙasashe kamar ƙasar Saudiya, wanda yake sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a haramin Makka da safe, zai ga cewa suna karanta wannan sura ta sajjada, kuma ana yin sajjada kafin a yi ruku'u na sallar asuba ɗin, sai an yi wata, sai an sajjada tukunna duk gaba ɗaya da liman da kowa da kowa, sannan kuma a ɗago a ci gaba da karatu har sai an kai ƙarshen sura, sannan kuma sai a yi ruku'u, sai a ci gaba da sajjadodi. Kuma a raka'a ta biyu galibi kuma sukan karanta Hal ata alal insani ko kuma wata sura daban. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan yake. In kun duba za mu ga cewa mutum nawa ne a wannan ƙasa suke yin wannan. Ni dai ban taɓa ji ba. Sai dai mu da mukan yi ƴar muhawala wani lokacin, amma kuma saboda mutane ba su saba ba. In ka karanta musu sura mai sajjada, in kai sajjada sai ga duk gaban su ma ya ma faɗi. Sun ɗauka ko rafkanuwa kai ko mai kai haka sai wani ya yi sajjada, wani ba zai ba. To saboda haka kullum muke ta kaucewa ma karanta sura mai sajjada. To amma da haka dai mukan ƙoƙarin karantawa ko mu kai sajjada ɗin ba, mu dai ɗan samu wani abu dai. Ko dai ba mu samu gaba ɗaya mun ɗan yanki wani muke karanta sura da wani lokaci haka. To kuma ba wannan ba, abubuwa nawa ne waɗanda ya kasance a sallah. Wannan abun tabbatacce ne, ya zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya aikata, ya yi horo a aikata, an aikata a gabansa, ya yaba, amma ba ma yi. Saboda haka nan muke dunkun kawai. Mu ba mu sani ba, kuma ba wanda zai sanar da mu. Yasa ko ya ka zo ka fito da irin waɗannan abubuwa ka ce ga yadda abin yake, sai a ganin ka zo da sabon abu. Alƙunut nan wacce muke yi misali a raka'ar ƙarshe ta wuturi. A'a, ta wuturi, ba ta wuturi a nan a masallaci bayan an yi tarawih. A bani wanda duk inda ka je ka buɗo tun misali wajen da la'asar, ka buɗo tashar Saudiya ko ta Turanci ko ta Larabci. Ta Turanci za a gani wato ana ɗauko sallar Madina ne, suna nuno sallar Madina. Ta kuma Larabcin suna nuno sallar Makka. Za ka cewa duk idan sun zo wuturi a ƙarshe, abin da suke kenan, yadda dai kuka ga muna yi ɗin nan, yadda suke kenan. Kuma duk duniya in ka tafi ƙasashen musulmi abin da ake yi kenan. Amma nan ba a yi. Addu'a da ake ta buɗewa sallah, bayan an ce Allahu akbar, kabbarar harama, ba kama karatu ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba haka yake. Sai yayi addu'a tukunna, yayi addu'a ta neman gafara iri iri. Mafi gajarta ta kaman subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismu rabbika wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. To, a karanta wannan.
Sannan kuma sai a ci gaba da karatun wato Fatiha. Kuma har yanzu idan ya kasance aka kai Fatiha kuma a baiwa mamu damar karanta Fatiha. Za ka ce ba a yi. In maka ce a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, sai a ce ai wannan ba mu a mazhabar mu. Kana cewa fa Annabi, kamar yana ce mu a mazhabar. To shi mai mazhabar daga ina ya samu abin da suke koyi da shi? Ba daga wajen Annabin ba ne sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
To ga sunan abubuwa iri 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 waɗanda aka yi watsi da su. To saboda haka yana dai daga abin da Allah ya keɓanci wannan rana ta Juma'a karanta wannan sura ta sajjada a sallar asuba. Abu na biyu kuma istihbabu kasratu salati fi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana son yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Juma'a. Na uku kuma salatul Juma'a wa kuma musulmi fiha, sallar Juma'a ta kanta. Na kuma biyar, wanka ranar Juma'a. Na abun nan kuke. Na biyar shine sa turare a ranar Juma'a. Abin da ake so ne wannan rana ita kaɗai ce aka shar'anta wannan. Na shida kuma yin asuwaki. Na bakwai wato kabbara, wato a sammako a takbir lissalati, wato kabbara saboda wato ita wannan sallah. Na kuma takwas shine wato shagalta kawai da sallah da zikiri, al-ishtigalu bis salati wa zikri. Dan ka ɗauka sallah ita ce zikiri. Sallah ne ka shagalta ne. Ibn Qayyim Jawziyya shine yake faɗa cikin littafinsa a wato Zadul Ma'ad fi Khairul Ibad, a juz'in na farko, wanda wannan magana ta fara tun daga shafi na 375.
Allah ya saka mana da alheri don sayyidina
Don wannan waɗanda suke tutiyar ra'ayin irin waɗannan bayan Allah suke to sun fi kayan irin wanda abin da suka rubuta waɗannan littafin. Sannan kuma saurarawa saboda huɗuba, wannan rana ita ne take banta da wannan. Sannan kuma karanta surar Kahfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake karanta surar Kahfi a ranar Juma'a babu yadda za a yi Dujal ya kasance ya yi galaba da shi idan ya sa a ce ya bayyana a zamanin sa, shi kenan. In dai kana karanta surar Kahfi ranar Juma'a, to shi kenan ka tsira daga yaudarar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko kuma an ce an tambaye cewa to yanzu idan Dujal ya zo fa a wannan zamani, ce a idan ya zo ni ina isar muku shi. To kuma idan sanda ya bayyana baka nan, ce a to ku riƙa karanta surar Kahfi ranar Juma'a. Ita ce madadina. Na 11 kuma rashin yin sallah, adamu karahati salati fi waqti zawal. Kusan an ce lokacin da rana ta take ɗin nan ba a sallah saboda lokacin wannan karhanci ne. To amma idan ranar Juma'a sai ke sallar ka. Tunda wani suna ganin ma ai lokacin sallar Juma'a yana farawa ne daga lokacin da ake sallar Idi, wato lokacin da rana ta fito kaman gorar mashi. Shine wata rana ko shekarun baya aka ji wani malami yana yin sallah a Kaduna, aka yi ca a kansa. Yana da abin nan hujja. Irin wannan ka kamo wani abu ka ɗauko ka jaddada wa mutane sai a ce a kaza kaza kaza. Hadisi ne ingantacce. Ahmad bin Hanbal ya abin nan da wannan hadisi. An ce wani malami a can matatar man Kaduna akwai masallacin Juma'a, yana yin sallah shi ta Juma'a da hantsi. Aka ce ya kawo sabon. Ko kuma ga a ranar Juma'a liman yana huɗuba, wani yana nafila, ce a wannan ba a matsalar ma wannan kaza kaza, kafiri ne kaza kaza. To annabin da kansa, shi da kansa yana huɗuba, ya dakatar da huɗuba sanda ya ga wani ya zo ya yi abin da ba a saba, ya zauna kansa. Ka yi sallah ne? Ce a ban ba. To ai sai ka tashi ka yi sallah raka'a biyu. Yana fa cikin huɗubar, wato ya dakata ya ba da wannan umarni.
Allahu akbar.
Sau da yawa wato yana huɗuba wani abu yakan faru, a yi masa tambaya, ya dakata ya kuma ba da amsa. Ko kuma ko Alhassan ko Alhassan wani yana kuka, ya sauko da kan mumbar ya ɗauko shi ya dawo da shi gurinsa ya ci gaba da huɗuba.
Allahu akbar.
Dini la yusun, amma mutane sai suka shaddada, man shadda shudda alaihi.
Allah ya ma jagora don sayyidina Rasulullahi.
To irin waɗannan abubuwa ɗin, rashin sannan kuma na 12 kuma Ana son karanta surar Juma'a da suratul Munafiqin ko kuma Sabbi da Hal Ataka Hadisul Gashiya a wannan wato, amma ana so. Sannan kuma na 13 shine zamo wata ita kanta rana ce ta idi, wato rana ce da take juyawa, take juyawa, inda musulmi suke haɗuwa, suke taruwa don saboda su ga juna, su yi farin ciki, kuma a faɗakar da mutane abubuwan da suka faru a baya, waɗanda za a izina, waɗanda za a gyara a gyara, wanda aka kuskure a kyarta, wanda aka kuma daidai a gode wa Allah, kuma a gaya musu halin da ake ciki yanzu, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kuma daga wannan kuma sai kuma wata Juma'a, to shine idi kenan. To sannan kuma ana son a sanya tufa kyakkyawa a ranar Juma'a. Sannan kuma ana so a sa a kunna turaren wuta. Sannan kuma bai halatta mutum ya yi tafiya ranar kawai, ya fara tafiya haka kawai, wato ya sa ranar Juma'a ita ce ranar tafiya, amma ba zai tashi wai sai dai sannan za a yi sallar Juma'a kawai sai ya bar garin. To ba a san wannan. To sannan kuma ladan wanda ya tafi zuwa sallar Juma'a da kafa, kuma cewa wannan tafiya zuwa sallar Juma'a tana kankarewa zunubai. Dan an ce idan mutum ya yi sallar Juma'a, an kankare masa zunuban da ya ɗauka daga waccan Juma'a zuwa wannan, da ma ƙarin kwana. To sannan kuma akwai fihi sa'atu ijaba, akwai lokaci na karɓar addu'a a wunin wannan ranar Juma'a. Bayan wannan an keɓanci wannan rana ne kawai, amma kowane dare misali akwai sulusun daren ƙarshe, wannan lokacin karɓar addu'a ne. Amma a ce ita Juma'a gaba ɗaya daren ma gaba ɗayansa, wato shi wannan ba sai an kai sulusun ba, duk lokacin karɓar addu'a ne. Wannan muna magana akan rana kawai. To sannan kuma a cikin wannan ranar Juma'a ne aka tsaye da sallar Juma'a. Sannan kuma a cikin wannan ranar ne ake huɗuba. Abu na 20 kuma, ana so mutum a wannan rana kada ya aikin komai, kada ya aiki a ofis, kada ya noma, duk ya kasance banda hidimar ibada, babu abin da zai yi. Kun ga a nan mu kenan, mu musulmi an cuce mu kenan a wannan ƙasar ɗin. Dan ko sai ka je, in dai kana aiki ofis sai ka je ofis. Da kwanaki ma an ce in ka je ofis ɗin ka tafi sallar Juma'a kuma wai sai ka sake komawa har yanzu ofis. To ga abin da addinin mai gaya mana. Abin da addinin ya yustahabbu an yatafarraga fi, an yutafarraga fi lil ibada. Ana so gaba ɗaya mutum ya kawar da komai, ya sa wannan rana ta zama saboda ibada kawai. Ana son kuma a gaggauta tafiya zuwa masallacin, a kuma yi sammako zuwa sallah. Saboda an ce in ka tafi da sassafe za ka samu lada kwatan wa, wato sa'ar farko lada na kwatankwacin wato kaman raƙumi. A sa'a ta biyu kuma lada kaman bujiminsa, a ta uku kuma kaman akuya, a ta huɗu kaman kaza, a ta biyar kaman kwai. Wato dai kana ƙara yin latti, kana ƙara ragewa wato ladan. To an ce kuma a wannan rana tudha'afu sadaqa fi, ana ninka ladan sadaka. Saboda wallahi yudha'ifu liman, to wannan ita rana ana ninka wato ainihin sadaka. Don wannan ya kamata mutane su riƙa yawaita sadaka a wannan rana. Suka kuma idan zakka ce ma mutum ya yi ƙoƙarin taharrin ranar Juma'a wato ya fitar. An ce yawma tajallillahi azza wa jalla li ibadi. Aka ce a wannan rana ne ta Juma'a Allah yake bayyana ga bayinsa, yake bayyana da rahamarsa, yake bayyana da jin kansa, yake bayyana da taimakonsa. Annahu huwa shahidu fi suratul Buruj. An ce ranar Juma'a ita ce wannan da aka ce wa shahidin wa mashhud. Ana nufin ai shahidin ɗin nan Juma'a kenan. Kun ji Allah har ya rantse da wannan rana, wa shahidin wa mashhud.
Allah ya saka
Ya rantse da Juma'a da waɗanda suka halarci ranar Juma'a. Saboda tashin kiyama ma a ranar Juma'a za a yi.
Sannan kuma na 27, annahu huwa al-yawmul ladhi tafza'u minhu al-khalaiq kulliha illa al-ins, tafza'u minhu al-khalaiq kulluha illa al-ins wal jinn. Wannan rana ita take wacce ya kasance komai da kowa sai ya firgita, dukkan dai halitta sai sun firgita in banda mutum da aljan. Sakalain kenan, su ne kaɗai ba sa firgita saboda su ba san menene ake ciki ba. Amma su duk halitta idan ranar ta doso sai sun zaton cewa ko a ranar za a tashi kiyama, tunda ai a ranar Juma'a za a yi. Sannan kuma shine ita ce ranar da Allah ya ajiye wannan al'umma ita. Yahudu aka ba su kasa gane ta, Nasara suka kasa ganewa, amma sai al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka gane ta, Allah ya ba su ita saboda gatan mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innahu khiyaratullahi min ayyamil usbu, wato tana daga cikin zaɓaɓɓu daga cikin ranaku, wato zaɓaɓɓun Allah daga cikin ranakun mako. Juma'a a ta'arafal mauta fi, wato a ranar Juma'a ne mamata suke gane juna, su ma suke taruwa, suke fahimtar juna, ko suke fati ga waɗanda aka yi wa addu'a ko aka yi wa sadaka, suke taruwa su ma suke nunnunawa ƴan uwansu mamata irin abin da ƴan uwan suka yi musu na addu'a ko na kyauta, su ma su nuna farin ciki. Wato kamar wannan rana suke yin fati, suke dina. To sannan kuma kara ifradu bisam, kuma an ki a keɓanci Juma'a ita kaɗai da azumi kawai, sai dai ko daman kayi ran Alhamis ko za ka yi ranar Asabar. To rana ce wacce mutane suke taruwa suke kuma faɗakar da kansu da sanar da kansu wato abubuwa na duniya da na lahira, bil mabada'i wal ma'ad. To waɗannan su ne abubuwa 33 waɗanda ya kawo. Amma fa wannan ba a firza ne ba fa cikin ba karantawa kai ba kawai, unwanai ne kawai dan dai kawai mu gane irin wannan falala ta Juma'a. Mun gaya muku wanda ya mutu a cikin ta, wato yana daga cikin shuhada'ul akhirah, akwai shahidan lahira. Wanda ya mutu ranar Juma'a, ko ya mutu ran daren Juma'a, ko wanda ya faɗo daga sama ya mutu, ko wanda ya ƙone, wato ya mutu a wuta ko sanadiyar ƙonewa, ko ya mutu a ruwa, ko kuma wanda dabbobi suka cinye, ko wacce ta mutu a kan gwiwa, ko kuma wanda ya kasance yana neman ilimi ya mutu, ko mai ciwon ciki wanda ya mutu a sanadiyar ciwon ciki, ko sanadiyar wato annoba ta'un, ko wanda yake karanta kulhuwan lahu a cikin cutarsa da ya mutu, ko kuma wanda ya kasance yake karanta tabarakal ladzi bi yadihi mulku wato ko da yaushe kullum wato kenan. To kowanne ya mutu daga cikin waɗannan ya yi mutuwar shahada. Shahidai dama iri biyu ne, akwai shuhada'ul akhira, akwai shuhada'ul ma'arika, akwai shahidai na lafiya, akwai shahidai na fagen fama.
Allah ya ma jagora don sayyidina Rasulillahi.
Kuma abin da Allah ya alkawartar zai yi wa shahidai, to su ma ya alkawantar musu, su ma za a yi musu, kamar yadda Allah ya bayyana da a cikin Qur'ani. To wannan kaɗan ke da cikin irin abubuwan da Allah ya keɓanci Juma'a da. To za mu ga cewa idan muka shiga kuma irin hukunce-hukunce, misali abin da muka tashi dai muka ga ana yi shine yin huɗuba da Larabci. To kadan ya kasance mutanen da ake huɗuba ɗin, tun da an ce Juma'an nan fa ana son a sanar da jama'a ne abin da ya shafi addinin su, wato wata lacca ce, wato wata sanarwa ce ake so ta sati-sati musulmi su haɗu a ba su wannan sanarwar. To amma sai ya kasance kuma ba sa jin Larabci. To ya kenan? Da akwai wata takarda da na taɓa gabatarwa a son da ake wa limamai wato lacca a Gwarzo, wanda majalisar malamai a wata ƙasa rahin jihar Kano ta shirya. Da wannan na ɗauki wannan maudu'i cewa yiwuwar yin huɗuba da wani harshe ba da na Larabci ba. Liman yana iya tashi sai dai a karanta ayoyi na Ƙur'ani da sauransu, amma yana iya karanta yi da Hausa kawai.
Ko kuma idan Fulani ne, yi da Fulatanci, in Bare-bari ne, yi musu da Barbarci. To, dukkan malaman mazhabobi guda uku sun yadda akan cewa a iya yin huɗuba da Larabci, da wani harshe, ko da waɗanda suke halartar sallan nan Larabawa ne. Amma mazhabar Malikiya kawai ita ce ta ce, ai in dai limamin nan bai iya Larabci ba, to shikenan, to sai dai ku har abada a yi ta zama a ƙasar, ba za a yi sallar Juma'a ba. To kun ji suka ce tun kada yake ba zai iya Larabci ba, Juma'a ta faɗa akan kowa ma. Sai dai mutane su yi ta zama har sai an samu mai iya Larabci tukunna, sannan zai zo limanci. To kuma sannan za a yi sallar Juma'a. To sauran malamai suka ce a'a, ba haka ba. To amma a yanzu na ga an fito da wata dabara, to wannan ɗin tana da kyau. In ba a yi wannan ba sai a yi wannan ɗin. Ya kasance liman ɗin ya yi huɗubar da Larabci, wani kuma ya zo ya fassara. Ko kuma kan da ake a waɗansu masallatai, kamar masallacin birni da kuma waje, ya kasance kan liman ya fito, wani malami ya karɓi huɗubar ya fassara wa mutane. Shi kuma liman idan ya fito ya yi ta da Larabci. To shi kenan, kaga an yi biyu kenan, an yi da Larabci kuma an yi wa mutane su ma an sanar da su abin da huɗubar ta ƙunsa.
Allah ya ma jagora don Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To har yanzu kuma akwai waɗansu abubuwa waɗanda mutane ya kamata su sani cewa sallar Juma'a a dukkan duk wani nassi wato na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna cewa sallar nan ta Juma'a lallai ko sai a wani guri kaza, ko sai a'a sai da mutane adadi kaza, ko sai an yi kaza sannan ne sallar Juma'a za ta yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba a yi wannan ba, sallar Juma'a ba ta yi ba. To abin da kawai ya kasance ake ganin kawai aka sani a game da sallar Juma'a. Wannan na nawa ne? Ko da rediyo ne yasa ba ta kawai waɗanda ba su nake so a
Allah ya ma jagora don Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To kadan muka duba cewa yadda shi mai Fiqhus Sunna yake bayani, za mu ga cewa shafi, idan muka ɗauki shafi 231, yana cewa az-zukuriya wal hurriya was-siha wal iqama wa adamul uzri al-mujib litakalluf anha kama taqaddama anna jama'a shartun fi sihhatiha. Wa'annan abubuwa cewa lalle kasance ba za ta inganta ba sallar Juma'a sai ga namiji, sai ga ɗa, sai ga mai lafiya, sai ga mazauni ba matafiyi ba, sai kuma sannan ba mai uzuri ba, wanda wannan uzurin ya bashi dama kar ya je sallar Juma'a, ko dai ana bin sa bashi, ko kuma za a kama shi, ko wani abu ne, wani abun tsoro. To wannan kawai, ko wani ruwa ko rana, wani abu ne wanda yake dai wato ba zai iya, ko zai je sai da wahala, ko kuma yana ganin ransa zai salwanta, ko lafiyarsa, ko dukiyarsa, ko mutuncinsa, to sai ya zama to idan ba waɗannan ba, kuma sannan a jami'i, to waɗannan su ne kaɗai abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haza huwa al-qadar alladhi ja'at bihi sunna. Wannan shine kaɗai abin da sunna ta zo da shi. Wallazi kallafana Allah bihi, shine kuma abin da Allah ya tilasta ya kallafa mu haka, ya kallafa mu shi. Wa amma ma wara zalika min ash-shuru, amma banda wannan duk wa'yansu shirɗa bayan waɗannan, allati isharɗaha ba'al fuqaha, waɗanda sashin wasu daga cikin wato fakihai suka shar'anta, falaysa lahu asal, ba shi da wani asali yurja'u ilayhi wanda za a koma zuwa gare shi, babu wata madogara wanda za a dogara a kansa. Wa naktafi huna bi naqli ma qalahu sahibu daura annidiyya. Ke bari na ciro muku wani abu wanda sahibu daura annidiyya ya kawo, mu isu da shi kawai. Yace ai ita sallar Juma'a hiya kasa'ir salawati, kamar sauran salloli, la tukhalifuha li kaunihi lam yati ma yadullu ala annaha tukhalifu. Babu abin da ya bambanta sallar Juma'a da wata Hadha al-kalami ishara ila ma radda ma qila min annahu yushtaratu fi wujubiha al-imam al-a'zam. Kaga wannan ya nuna kenan ba gaskiya ba ne a ce wai juma'a ba ta yi ba idan babu wani imamul azam, kamar a ce shugaban ƙasa musulmi a juma'a, wato Imam khalifa, to sai shi ne kaɗai, sai idan yana nan a raye shine shugaba, sannan ne a ƙasar idan an yi juma'a ta yi. Amma in babu shi, duk wanda ya sallar juma'a ƙasar ba ta yi ba, kai ko in ma ba shi da lafiya ma, idan aka yi sallar juma'a ba ta yi ba. Kuma a ce a'a, wai sai al-muslim jami, wai sai a birni da kuma wani adadi keɓaɓɓe, fa inna hadhihi shurut lam yadulla alaiha dalilun yufidu istihbabuha fadlan an wujubiha. Babu wani dalili da ya zo ballantana wato wanda yake nuna mustahabbancin wannan abin da aka faɗa cewa sai a birni ko cewa sai da adadi kaza, ballantana ma a ce wajibi ne sai da fadlan an kauniha shuruɗan. Bal idza tazahara rajulani juma'ata fi makan, idan mutum biyu suka yi sallar juma'a a wani guri, lam yakun fihi ghayruhuma, ba kowa a su, su biyu kawai su ne kaɗai suka, ba mutane. Kila ko suna gona ne, kila ko suna gida ne can ɗaya can ɗaya, suna gida ɗaya su biyu kawai. To ko wai ko mutane sun tafi masallaci sai su biyu kawai. To shikenan, idan suka yi sallan nan jama'atan jam'i, faqad fa'ala ma yajibu alaihim, sun aikata abin da ya wajaba gare su. Fa in khataba ahaduhuma faqad amila bi sunna, idan ɗaya wa ɗaya huɗuba, to sun yi sunna.
La ilaha illallah.
Kaga a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum biyu kamar Malam Muhammadin nan da Malam Usman ɗin nan haka, sai su yi sallar juma'a, ɗaya ya tashi wa ɗaya huɗuba. Ko a rumfar kasuwa, ko a ajin makaranta, ko a gindin wata bishiya, ko a cikin wani shago, ko a masallaci irin na unguwa, ko a ina.
حتى لو افترضنا أن المسجد الجامع قريب منهما.
To kuma sai su wai ko da ma yana kusa mai masallaci, an ce da kai ko a abin nan fa, a rumfar ka abin nan.
Allah ya goyi bayan ka don sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ma jagora.
Dan wannan kenan ashe idan kuka je sallar juma'a kuka tarar an ce assalamu alaikum ba, sai ka nemi wani sai ku yi sallar juma'a a masallacin, ba wai ba ai ga masallacin ai ga ko in ce ko ne karewa kenan ko a cikin masallacin ne kuka samu kuka shiga, amma sai aka yi sallah, sai ku tashi ku uku, huɗu, biyar, sai ku yi sallar juma'a.
Allah ya saka ma da alkhairi dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ma jagora.
Wa in taraka al-khutbata fa hiya sunna faqat. In ba su huɗuba ba shikenan, sunna ce dai. Walaula hadisu Tariq bin Shihab muqayyad lil wujubi ala kulli muslimin bi kawni fi jama'a wa min adam iqamatiha fi zamani sallallahu alaihi wasallam fi ghayr jama'a lakana fi'luha furada mujziyan ka ghayriha min salawat. Inda ba dan wani hadisi ba, da kuma ba a taɓa ganin mutum ɗaya ya yi sallar juma'a shi kaɗai ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da za a ce to ko da mutane ma ɗaya kuma suna yi. To amma saboda wani hadisi guda ɗaya na, kamar yadda ya kawo shi, hadisin wato ana ce da shi Tariqu bin Shihab, shine kaɗai ya kawo cewa wajibi ne a yi ta a cikin jama'a, kuma ba a yi ta a jama'a ba a zamanin manzon Allah sallallahu. Wannan kawai abubuwan guda biyu ne suka hana mutane, wannan shine bambanta da abin da sauran salloli kenan. Amma duk wani abu da za a rawaito a ce ai min arba'ati ila alwulati, fa hadha qad sarraha a'immatu sha'ani bi annahu laysa min kalamin nubuwah. Akwai waɗansu suke cewa wani hadisi suke wannan ba maganar Annabi ba ce. Ballantana ce za a yi wani hujja da shi.
Magana ce ta Al-Hasan al-Basri. To, wa man ta'ammala fi ma waqa fi hadhihi al-ibada al-fadila allati iftaradaha Allahu alayhim fil usbu'i wa ja'ala shi'aran min sha'air al-islam wa hiya salatul juma'a. Wato idan mutum ya lura da abubuwa waɗanda aka haddasa su a cikin wannan rana, cikin wannan sallah, a cikin wannan rana wacce Allah ya ajiye ta shi'arul musulmi, min aqwalin saqida, maganganun wato na yasarwa, wal mazahibu za'ifa, da mazhabobi na jabu, wal ijtihadat dahira, da kuma ijtihadi ɓatacce, ara min zalika ajab, sai yi mamaki. Fa qa'ilin yaqulu al khutba, akwai wanda ma yake cewa ai huɗuba kwatankwacin raka'a ce guda biyu. Sallar juma'a raka'a huɗu ce, huɗuba ita ce wato maimakon wannan raka'a biyu din. Dan wani idan baka samu huɗuba ba, ba ka da juma'a. Wa ka annahu lam yablughu ma warada anna rasul, sai ka ce wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo masa ba, wanda yake cewa anna man fatatu raka'atan min raka'atil juma'a falyuzid ilaiha ukhra. Wanda duk raka'a ɗaya ta kubce masa ta sallar juma'a, to sai ya ƙara da ɗaya, wa qad tammat salatu, sallar ta inganta. Wala balagahu ghayrul hadith min al-adilla. Wa qa'ilin yaqul, akwai wanda yake cewa daga cikin malamai na mazhaba, ai la tan'aqidul juma'a illa bi salati, juma'a ba za ta yi ba sai da mutum uku har da liman. Wani ce a ai sai da mutum huɗu, wani ce sai da mutum bakwai, wani ce a sai an samu tara dai, wani ce a ai sai an samu 12, wani ce a ai sai an samu 20, wani ce ai sai an samu 30, wani ce ai sai an samu 40, wani ce ai juma'a ba ta sai da mutum 50, wani ce ai juma'a ba ta sai an samu 70, wani ce a ai sai an samu waɗannan duk adadan. Idan aka samu waɗansu a tsakanin su, to sannan ne juma'a take yiwa. Wani kuma ce a ai sai an samu jama'a da yawa, ba ma sai an ƙirga ba. Wani ce a ai juma'a la tasihu illa fi misl jami, sai a Masar kuma a masallacin juma'a. Waɗansu suka ce a to sai dai idan ya kasance mutanen da suke zaune a garin sun kai dubu kaza. Wani su ce a'a, wato ya kasance dai guri ne wanda ginin masallacin zama cewa an gina masallaci kuma ga banɗaki. To sai an samu masallaci mai banɗaki sannan ne za a yi sallar juma'a. Wani kuma ce a'a, ai sai an samu kaza da kaza. Wani kuma ce a'a, innaha la tasihu illa ma al-imam al-azam, fa in lam yujad aw kana muhtallal adala. Idan ma ya zama akwai akwai shugaban ƙasa musulmi, amma ya zama cewa ba mai adalci ba ne, to ko an sallar juma'a ba ta yi, a ƙasar ba ta yi ba.
Allah ya saka ma da dan sayyidina Rasulillahi.
In ji fa masu wannan ra'ayi. Da kuma dai waɗansu daga cikin irin waɗannan maganganu allati laysa alaiha asara min ilmi, babu wani abu da aka ciro na ilimi wanda aka danganta wannan magana da wata madogara, wala yujadu fi kitabillahi ta'ala, ba a taɓa samu a littafin Allah ba, wala fi sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu a cikin sunnar Manzon Allah ba Harfun wahid, harafi ɗaya, yadullu ala madda auhu, wanda yake nuni cewa abin da suke da'awa ɗin nan haka yake.
sallallahu alaihi wasallam.
Min kauni hadhihi al-umur al-madhkura shuruɗan, cewa abubuwan nan da aka ambata sharaɗi ne li sihhatil juma'a, a wajen ingancin juma'a, aw faradan min fara'iliha, ko kuma yana daga cikin farilla daga cikin farillanta, aw rukunan min arkaniha, ko yana daga cikin rukuni daga cikin rukunanta. Fa ya lillahi lil ajab, shi dan wannan mamakin abin mamaki, mimma yaf'aluhu ra'ayi bi ahli, irin abin da ra'ayi yake wasa da hankalin mutane. Wama yakhruju min ru'usihim min al-khuz'abalat ash-shabiha, daga abin da yake fitowa ta kansu na khuz'aba, wato shirme wanda ya kama da ma ya tahaddasu nasu bi fi majalis, irin abubuwan da mutane suke taruwa suke magana kamar na tatsuniya. Wa ma yukhbirunahu fi asamarihim, irin abin da suke faɗarsa a cikin hirarsu, min al-qisasi wal ahadith mulaffaqa, irin kissoshi wato kundin ka kenan, da kuma irin maganganu na ƙarya, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a ta da magana kawai a yi dariya.
Wa hiya min ash-shari'a, shari'a al-mutahhara bi ma'azar, duk waɗannan ba su ba shari'a tsarkakekkiya. Yu'rafu hadha kullu alim bil kitabi wa sunna, duk wanda ya san al-kitab wa sunna ya san waɗancan abubuwa ba sa cikin shari'a. Wa kullu muttasifin bi sifatil insafi, duk wanda ya siffanta siffar adalci, wa kullu man sabata qadamuhu, wanda duk aka ce digadin ya tsaya, walam yatazalzal, wato baya girgiza an ɗariƙin haƙƙi, ga barin tafarkin gaskiya, bil qili wal qal, da kashe na ce, to ya tabbatar da wannan. Wa man ja'a bil galati fa galatuhu raddun alayhi mardud fi wajhi. Duk wanda ya zo da wani shirme, to shirman sai a kunne a jefa mashi. Wal hukmu bainal ibadi huwa kitabullahi ta'ala wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hukunci dai tsakanin bayi shine littafin Allah Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Duk sanda kuka samu saɓani a cikin kowane irin abu, to ku mayar da shi ga Allah da kuma manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innama kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Maganar mu'mini idan aka kiran su zuwa ga Allah ga manzansa, su ce mun ji mun ɗauka. Sannan kuma yake cewa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Ba kowa ne ya kasance cikakken musulmi, cikakken mumini, sai wanda idan an ce Allah shi ya ajiye hukunci kaza, ya kuma miƙa wuya ya yarda ba tare da yana jin ƙaiƙayi a zuciyarsa. To fa hadhihi al-ayati wa nahawha tadullu ablaga dilala wa tufidu a'zama fa'ida anna al-marji'a ma'a al-ikhtilafi huwa hukmullah. Cewa waɗannan ayoyi suna nuna cewa inda akan komewa idan an samu saɓani shine littafin Allah. Wato zuwa wato hukumun lahi, wato idan aka rikice ba a iya gane hukuncin Allah da manzansa ba, ina za a koma? Kitabuhu, littafin Allah, wa hukumar rasulihi, da kuma hukuncin manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan da Allah ya karɓe shi. Wannan shine sunna, laisa gairu zalika, walam yaj'al Allah, wannan kawai kawai shine sunna. Walam yaj'al Allah ta'ala li ahadin min ibadihi. Allah bai sanya wani mutum ɗaya daga cikin bayi ba, wa in balaga fil ilmi a'la mabalaga, ko da a ilimi ya kai ƙololuwar, wato mafi ƙololuwar darajar ilimi, wa jama'a minhu ma la yajma'u ghayruhu, kuma ya tara ilimin wanda a duk duniya ba a sami ilimi irinsa ba. To bai halatta ba, bai isa ba kowaye shi ya kulu, ya faɗi wata magana fi hadhihi shari'a, a wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi shay'in, da wani abu la dalila alaihi, wanda wannan abun ba wasu da wani dalili min kitabin wala sunna, Qur'ani ko hadisin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Wal mujtahid, shi mai ijtihadi irin ko da yake an ce ya iya yin amfani da ra'ayinsa, to amma fala rukhsata li ghairihi, ba a yi wani rukusa, wato ma'ana ba a yi sauƙi ga wani wanda ba mujtahidi ba, an ya'khudha bi zalika ra'ayi, ya ɗauki wannan ra'ayin na mujtahidi ka'inan man kana, kowaye wannan wanda ijtihadi, kuma kowaye wannan wanda ya kasance ba mujtahidi ba. Kun ga nan yana nuna cewa sai dai kowa da mujtahidi da wanda ba mujtahidi, dole sai a koma ga kitabu wa sunna. Ko da kai mujtahidi ne, ka samu sauƙi cewa ka yi aiki da abin da kai bincike ka gano kawai. Amma haramun ne wani ya yi aiki da abin da kai ka gano, abin da kake fahimta.
Allah ya saka
Wa inni kama alima Allahu la azalu ata'ajjabu fi wuqu'i misli hadha. Yake cewa ni kamar yadda Allah ya sani, ban gushe ba ina yawaita mamaki Wajen aukuwar irin waɗannan katobara lil musannifina, wato ga mawallafa, wa tasaddirihi fi kutubil hidaya, kuma a zo a saka shi a cikin littattafai na shari'a, wa amrul awami, kuma a umarci waɗanda ba malamai ba, wal muqsi, da waɗanda ba sa karatu, a ce su yi aiki da shi. Wa huwa ala shafa jurfin hari, alhalin kuma yana dab da gaba, a bakin rami na halaka ne, wato na wuta. Walam yakatassa bi mazhab, wannan fa ba ana nan wai mazhabi ɗaya ne ya faɗa cikin wannan wuce, a'a. Walam yakatassa bi mazhabin min al mazahib, ba za a ce ai mazhabi ɗaya shine ne ya faɗa wannan, duk mazhabai ne. Wala bi qadrin min al, ba za a ce ai guri kaza su ne, guri kaza su ne ba su faɗa cikin wannan jumar ba. Wala bi asar min, ba za a ce kuma ai zamani kaza ne ba su faɗa cikin wannan barnar ba, amma zamani kaza su sun faɗa. Bal tabi'a fihi al-akhir awwala, na ƙarshe ya bi na farkon a kowane zamani, a kowace ƙasa, a kowane guri. Ka annahu akazahu min ummul kitab, kai ka ce waɗannan ra'ayukan an fito su ne daga Lauhul Mahfuz.
Allah ya saka mana alheri dan sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa hadisu Hadisu khurafa, zan wato labarin ƙarya ne kawai. Wa qad kasratu ta'ayyunat fi hadhihi al-ibada kama sabaqa al-ishara ilayha bila burhanin wala qur'anin wala shar'in wala aql. Irin waɗannan abubuwa ga sunan suna faruwa, an shigar da su a cikin shari'a ba hujja, ba qur'ani, ba shari'a, kuma hankali ma bai, wato ba hankali, sai dai wato kamar hauka kenan, wato hankali bai tabbatar da ma wannan. To waɗannan suna da cikin irin abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncen sallar juma'a, kamar irin yadda shi mai fiqh sunna wato ya kawo a littafin da wanda kuma shi ma ya ciro daga Raura ko Annidiya. To kuma ba duk littafin ka je kowane littafi, Musannaf na Abdurrazzaq, ka koma al-Muhalla bil Asar, al-Umm, kowane littafi kai ka ɗauko ma har a Sawi, in dai ka zo wajen wannan zai gaya maka irin waɗannan da abubuwa. Kowane littafi, kowane tafsir in ka ɗauko abin da zai gaya maka. To amma ka duk waɗannan, amma duk an bar mutane a kawai cikin duhu, ba a san waɗannan abubuwa ba.
Allah ya ma jagora dan sayyidina Rasulullah.